الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Mun dawo cikin wannan littafi Mafahimun Tarbawiyatun fi sharhi Arba'ina Annawawiyya. Mun dan tattauna akan hadisi na farko na wannan littafi Arba'una Hadith. Yau za mu tattauna akan hadisi na biyu. Malam ya ce alhadisu athani, alhadisu athani, hadisi na biyu. An Umar radiyallahu anhu aidan. Wannan hadisi daga Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, har wa yau kenan shi ya rawaito, a wurin shi aka samu wancan hadisi, a wurin shi kuma aka samu wannan hadisi. Qal, sai ya ce bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yayin da muka kasance muna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato sun zo wajen sa makaranta za ta yi mai a wani ne. Iz tala alaina rajulun, sai wani mutum ya bullo mana. Kaga hudowa kenan, kaman afke. Hadisin ya fara da sifa bainama nahnu inda Rasulillahi a littafina. Wani riwayan bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ittala alaina rajulun, sai wani mutum ya bullo. Wannan mutum shadidu bayadu thiyab, yana da tufafi amma tufafin fari ne tar. Kaga wannan yana nuna suffa da ladabi na zuwa makaranta. Ana zuwa makaranta ne cikin tsafta. Ya zo makaranta da tufafi, tufafin ya tsananta a fari kenan. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda suke da farin tufa a wannan lokaci, farin tufan shi ya wuce nasu. Shadidu sawadi sha'ri, haka nan gashin sa. Wannan ya nuna nagartan gashi da kyawun gashi shine gashi ya zama baki. Wataƙila shi sanya shekarun baya cikin ƙasashen nan masu taso da yaya matattu, ba za a ce shagwababbu ba, matattu, ya kai baban iyayen shi ƙara sun haife shi da gashi ja, bayan shi gashi baki yake so, kuma ya lura bakin gashi ya fi kyau. Saboda haka aka ci iyayen tara saboda ya je wurin masu kulawa da gashi su riga kula mishi da gashin shi, suna wanke mai kai. Irin waɗancan ƙasashen masu irin waɗannan 'ya'yan, Allah ya sauke. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma siffansa kenan, kuma shine abin da ya ba al'umman shi zabi, tufa faritar.
Suma kuma wanda Allah ya bashi arzikin suma ya gyara. Mu galibi suma mu nan kuda-kuda ne, ba ya da nagarta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da suma, wannan ya nuna wannan mutum yana da suma. Manzo Allah sallallahu in ya zauna a zaune, in gashin kanshi ya koma da shi baya yana taban ƙasa. In ya zauna a zaune gashin shi ya shimfiɗa shi a baya yana taban ƙasa. Idan ya zauna a zaune ya raba gashin shi biyu, ya zubo da rabi nan, ya zubo da rabi nan, yana zaune yana kwanciya akan cinyan shi. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce tana kitse mishi, tana mishi kitso daga nan zuwa mahadan nan, daga kitso zuwa nan, saboda a dama shi kitso sunna ce ga maza da mata duka. Mu ba ma gashin ai, ba gashin. In matan ne ma wata ta cire dan kwalinta sai ka ruga da gudu, gan ya gwaguye. Ko me yasa haka? Oho, ina jin al'adarmu ne ko? Za sallam yana sa kaya fari tar, kuma yana wanke gashin kanshi yana gyarawa. Idan yana cikin garin Madina ne yana sa rawani baki, idan zai fita kuma sai ya sa rawani fari, kamar yadda ya zo a cikin Zadul Ma'ad. La yura alaihi atharu safarin. Kaga taqdimu ma haqquhu ta'khir yufid al-hasra. Asalin hadisin ya kamata a ce ne tunda istala ne ya hudo ba a san shi ba. To amma sai bayanin siffansa sannan ya ce la yura alaihi atharu safar, kuma ba alaman wahala a tare da shi. Ya kamata wanda ya dogon tafiya irin wannan a gan shi biji-biji, to shi ba biji-biji yake ba. Wannan ya nuna in za ka je makaranta ko yaron ka za shi makaranta, ya je makaranta cikin tsafta, balle a ce wannan karatu yana da alaka da Qur'ani. Wala ya'rifuhu ahadun minna, wala ya'rifuhu minna ahad. Aga wato hadisin din da ya faro da hasr yake yi, taqdimu ma haqquhu ta'khir, abubuwan da ya kamata a fara gabatarwa duk aka jinkirta su, saboda ya nuna maka tsantsan yanda kowane gaba yake. Ainihin abin da aka faɗa to shi ake nufi, shi ya sanya aka yi ta taqdimu ma haqquhu ta'khir. La ya'rifuhu ahadun minna, sai ka ce la ya'rifuhu minna ahad. Ko mutum ɗaya ba wani wanda ya san shi a cikin mu, ba toke kowa da ka gan mu nan muna zaune ga manzo sallam ba mu san shi ba. A wani riwaya hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wata riwayan sannan sai sallama, sannan ya je zauna. A wani riwayan, a wani rubutun da ke gabana, hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai zo da kalmar sallama ba. Sai ya je gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya zauna. Wannan ya nuna yana daga cikin ladabin karatu da zuwa makaranta, da yake dama hadisin zai yi bayani ne akan ɗalibi mai neman ya samu tarbiyya da kuma malami murabbi, sifofin alimul murabbi da muta'allimul murabbi. Za mu cire shi mun gama karatu a cikin Mustafa min al-hadis. Wannan ya nuna in ka je makaranta kada ka zauna baya. Ballantana ma mu yanzu makarantunmu wasu ƙasashe da suka ci gaba, in ka zo makaranta ka yi rajista sai ka shiga inda za a ba da medical report a kanka, ƙarfin idonka a nisan faɗin ajin da inda malamin zai tsaya, ƙarfin idonka za ka riga ganin komi tar, za ka ga malamin tar, za ka ga rubutun tar, sai a yi printing. Ce to ƙarfin idonka sai a ce za ka iya zama a ko'ina. Wani sai a ce a kujera number 1 ko ta kujera mata lamba, kujera number 2 shine daidai da ƙarfin idon wannan. Likitan kunni shi ma zai zo ya duba ka, shi ma zai yi printing report ɗin da zai ba da a interview in za a baka aji. Ƙarfin jinka kada ya zama abin da yake faɗa ba shi kake ji ba. Duka waɗannan abubuwan da suke khawasul khams wanda za su taimake ka wajen ka gane karatu, kowanne sai an duba, sai an ba da fallen shi. Saboda haka sai a baka kujerar da za ka zauna, ko wurin maka wurin da za ka je ka zauna gwargwadon nisan wannan abin da aka tantance. Kaga ai mu yanzu Sai da ta yiwu. Allah ya taimake mu. Wannan yana nuna ladabin in ka je wajen karatu, ka je inda za ka ji sosai abinda aka faɗa, ka ji abinda in an rubuta wani abu ne ma ka gani. Fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi. Wannan kuma lil intiba. Wannan ya nuna ya zo ya karantar da al'ummar nan gabaki ɗayanta. Kai malami ga yadda ya kamata ka yi, kai ɗalibi ga yadda za ka yi. To tunda duka wurin ana neman attention, al'intiba, ana neman ahmiya na tsuwansu, to sai ya zo da wata ɗabi'a wanda ba a sani ba, saboda kowa ya dawo da hankalin shi zuwa gare shi, don yana so ya ba su karatu. Wannan ya nuna lokacin da za ka ba da karatu, in son samu ne ka yi abin da kowa zai dawo, hankalin shi zai dawo inda kake, ko kuma wanda za ka karantar da shi hankalin shi ya dawo inda kake. Fasna da rukubataihi ila rukubataihi. Bayan ya zo shimfiɗan da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake, sai ya haɗa gwiwansa da gwiwan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan ya saba ma tsarin majalisin gabaki ɗaya. Kaga duk wanda ke wurin zai tsaya kallo nan waye, me yazo yi, me yake nufi. To kuma dama abin da yake so ya cimmawa kenan a ƙarshe. Shi yasa ya zo da wasu abubuwa, in abu kaza bai ɗauki hankalinka ba, kaza ya kamata ya ɗauki hankalinka dan hankalinka ya dawo zuwa ga inda yake. Wa wada kaffaihi ala fakhidhaihi, na biyu kenan. In hada gwiwan shi bai jawo hankalin wani ba, to sai ya ɗauki tafukansa, maimakon ya dora a cinyansa sai ya dora a cinyan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada kaffaihi ala fakhidhaihi. Wa qala ya Muhammad, kalma mafi girma wanda za ta sa kowa ya saurare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba a kiran sunan shi tsura haka, sai kira sunan shi tsura haka. Kaga an bugi ɗalibai, an bugi malami. Ta yadda aka bugi malami, duk yadda ka kai da ilimi za ka yi haƙuri kuma da wautan ɗalibai. Wani ɗalibin mashirici ne, za su yi maka shirme yadda ya kamata. To wato kaushin ɗalibi da kaushin malami duka ana samu. Ana samun kaushin ɗalibi, ana samun kaushin malami. Kaga da iliminka da lakabinka shahararre, sai a zo wurinka kuma ƙiri-ƙiri a tattara lakabin naka shahararren a watsar, shi ma ga me za ka yi. Kaga nan wurin ana ba kowa tarbiyya. Insha za mu ciro darussa masu yawa a cikin wannan hadisi. Sheikh Ahmad Abdul Halim da ya tashi sharhin wannan hadisin shi kare sai da ya shafi 673, 673 pages, sharh hadisu Jibril. Saboda yana ba da siffan ɗalibi murabbi mai tarbiyya da malami murabbi, malami mai tarbiyya, da yadda za a gina shi, da yadda za a samar da shi, da yadda ilimi zai mai amfani. Shi ma haka wannan. So tutun yana karantar da ɗalibta da malanta, yana buƙatar natsuwa, wanda Sheikh Aliyu Az-Zahrani ya mai sharhi, da yake duk kuna da shi wa labirarin shi. Saboda haka sai ce ya Muhammad, wani irin wannan faɗin wannan suna akalla yayi abubuwa guda uku. Bayan shimfiɗan farko itala'a, bayan sufofin hadisin duk da ya kawo, yana nuna kowane gaba ka bashi muhimmanci. Duk abin da aka faɗa to shi ake nufi, saboda duk taqdimatu ne wa ta'khirat. Sai ce ya Muhammad, akhbirni anil islam, akhbirni anil islam, ba ni labari game da musulunci. Menene musulunci? A asali sabon manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna da tsarin karatu irin na garin Makka. Tsarin karatu irin na garin Makka ba irin tsarin karatu ne na garin Madina ba. Shi ya sanya ya zama ɗaliban garin Madina aka fara fita musu da sabon wani tsari na daban.
Da kuma shi karan kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanda ya kamata ya huda da waɗannan ɗaliban, sabbin ɗaliban da ya samu a garin Madina, don kuma a bambanta makarantun guda biyu. Wancan makaranta ce ta gida ta zaure, wannan kuma makaranta ce ta kowa da kowa. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, al-islamu an tashhada an la ilaha illallah. Al-islamu, abin da ake cewa musulunci shine mutum ya furta da bakinsa, ashhadu an la ilaha illallah. Wajen shiga musulunci dan tsakaninka da Allah ne, ba son ka sa kowa a ciki. Ba wani ne ake so ya ba da shaidan kai musulmi ne ba, ka ba da shaidan kai kanka musulmi ne, shikenan. Shi wanda kake gaya ma ko ya gane ko bai gane ba, ko ya fahimta ko bai fahimta ba, ba ganewan shi da fahimtan shi da idan shi ake buƙata ba wajen karɓan ka cikin addini. A kai dai ka furta ya ji. Saboda haka an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma ka shaida lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam jakada ne, dan sako ne. Shikenan idan mutum ya faɗi wannan, aslama hukman, aslama hukman, a hukunce ya zama musulmi. Sai ya ƙara mishi wa tuqimus sala, ka tsaye da sallah, ka tsaye da sallah. Sallah ana ba ta muhimmanci saboda ba ta karɓan wakilci, ba ta karɓan wakilci. Duk sauran rukunan da musulunci in ka cire tauhidi da sallah, duk sauran suna iya karɓan wakilci a wani gaban. Wani dalili zai iya sanyawa wani maka wannan abun, amma kalman shahada da sallah ba sa karɓan wakilci. In wani yayi ma bai yi ba, kai kadai ake so kai. Wa tuqimus sala, ka tsaida da sallah. Wa tu'tiz zakka, ka ba da zakka. In dukiya ya kai adadin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayani, to a cire a ba fuqara, saboda Allah subhanahu wataala bai nufin rayuwa a zama iri ɗaya ba, bai nufin rayuwa a zama iri ɗaya ba, yayi nufin ya bambanta al'umma da kowa abin da Allah ya bashi na arziki. Saboda haka ɓangaren dukiya a ba da zakka. Wata suma Ramadana, idan watan azumin Ramadana ya zo to ka yi azumi. Wata hujjal baita, ka ziyarci ɗaki, in istata'ta ilaihi sabila, in ka samu hali. Kaga wannan kuma aslama haqqan, wancan aslama hukman, in ya hada da waɗannan aslama haqqan, musulunci ya haɗu. Musulunci da mataki guda biyu, islam hukman, islam haqqan, kuma haka suke tafiya jere. Zakka kana fitarwa ka ba wani, kana cire zakka ka ba da wani ya raba ma, ko ka sa ma wani ya maka lissafin dukin ya cire. Azumi, akwai wani nau'in azumi da wani zai iya tsaya ma ya biya ma a cikin azumin da aka yarda a biya. Aikin hajji shi ma dalili na iya sanyawa wani ya ma. Shi ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zafafa matsalan sallah, saboda babu yadda za a yi ka samu wani dalili, ka samu wata matsala, sallah ta kubuce maka wani ma. In ka kuskura ka tafi da sallah ana bin ka fa, sai dai kuma a warware matsala a gaban Allah, ba zai yiwu wani ya maka ba, ya maka ba. Amma zakka ka shekara uku huɗu baka fitar ba, ka an sani, ko kana gargara ka faɗa ka ce baka yi zakka ba na shekara 5, ƴaƴanka sun ga dama sun cire ma zakkan, kaga yayi. Amma kana gargaran mutuwa kace sati na uku ban sallah ba, Sai ka mutu a banza, ba yadda za a yi. Shi ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ja kunne mu game da sallah. Sallah tana da ƙarfi irin su ɗaya da tauhidi, ba sa karɓan wakilci, ba sa karɓan wakilci. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana karantar da sahabbai yanda ake zaman makaranta, ana karantar da manzo Allah yanda zai haƙuri da ɗalibai, ana karantar da sahabbai irin yanda ya kamata su riƙa tambaya, saboda an zo garin Madina an fara wasu irin tambayoyi wanda ba a saba su ba, kaifiyan tambayan ma ba a santa ba. Saboda haka malaika Jibril ya fara wannan. Qala sadaqta, sai wannan mai tambaya ya sake zuwa da abu bako, abu bako wanda zai jawo hankalin ɗalibai, don har yanzu yana so ya karanta da ɗaliban ne. Ya ce kayi gaskiya. Qala fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu, sai abin ya ba mu mamaki. A to dama ya san amsan ne, yaya yake tambaya kuma yake gasgatawa? Wannan ya saba ma tsarin rayuwar da suka saba da tsarin tafiyar da suke kai da tsarin abin da ake ce ma makaranta. Shi kuma mun riga mun yi bayani tun da ya zo dama yana saba, yana jefa wasu abubuwa ne don ya jawo hankalinsu, don ya samu full attention su saurare shi. Qala, sai ce fa akhbirni anil iman, ba ni labari game da imani, ba ni labari game da imani. Qala an tu'mina billahi wa an tu'mina billah, sai ce shine ka sallama ma Allah, ka yadda da Allah, ka tabbatar da shine malici, babu wanda ya cancanta abauta, babu wanda ya cancanta abauta masa sai shi, kuma ka wato kai imani da ɗaya ɗayansa, shi kadai ne. Wa mala'ikatihi, sannan da akwai mala'iku, su ma mala'ikun Allah ka yadda akwai su. Mala'ikun nan an ce an halice su da haske. Wa kutubihi, sannan ka yadda da littafan Allah subhanahu wataala. Galibi littafan da sunansu ya zo ƙarara, littafin da aka ba Annabi Ibrahim cikin suratu Sabbih isma rabbikal a'la, suhufi Ibrahima wa Musa. Ya zo ƙarara a littafin Allah cewa Annabi Ibrahim yana da littafi, kamar yadda wannan ayan ta gwama biyu cewa Annabi Ibrahim yana da littafi, Annabi Musa ma na da littafi. Akwai Injil wa Taurat, ko Taurat wal Injil, su ma sun zo ƙarara. Az-Zabur shi ma ya zo ƙarara a nasusa. Waɗannan sun zo ƙarara da sunaye. Sai kuma Furqan, Al-Qur'an, Qur'ani ya zo ƙarara. To littafan nan da wanda sunansu ya zo ƙarara da wanda bai zo ƙarara ba, to kai da su, sun riga sun wuce, ba ka da kwafi, ba mai kwafi, ba wanda zai kawo maka littafan Annabi Ibrahim alaihi salam. To ka sallama. Wa rusulihi, da manzanni. Mu irin mu ma ko manzan zamanin mu ma ba mu gan shi ba, to ballantana annabawan da suka zo kafin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To su ma ka sallama duk da baka gansu ba. Wal yawmil akhir, akwai ranan ƙarshe, akwai ranan da za a naɗa duniya. Dama duk galibin mu yanzu nan ai kaye kaye ake, ana ta kaye kaye ne za a wuce. To kowa ya ta kaye kayen shi yana wucewa. To akwai ranan da duniyan gabaki ɗaya da za a ita ma za a yi mata kaye kaye gabaki ɗaya, tattara ta a gama da ita, yawmil akhir. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, kuma kai imani a wannan duniyan akwai kaddarori na alheri, abin da Allah ya kaddara mutum na alheri. Ana sai na cewa Manzo Allah bai taba cewa a je a yi wani abu ba sai in ko a karbo wani abu ba, sai face in ba a samu ba sai ce kaddara ne, da Allah ya kaddara za a samu da an samu, Allah ya kaddara ba za a samu ba ne, tunda ba za a samu ba shikenan. Alheri da sharri. Wannan mataki na biyu, al-islam yana da nashi mataki, shine matakin farko. Yana da al-islam hukuman da islam haƙan guda biyu, in ka haɗa su an samu shimfiɗa. To akwai matakin da yake gaba da shi, shine al-iman, shine wannan. A wannan hadisin ya raba su, amma in ka shiga Qur'ani za ga Allah baya raba su. Amma nan karatu ake, wannan nuna in ana karanta da ilimi ana yin shi ne bi tadarruj, kuma akan buɗe shi a bishi a hankali. Wasu abubuwan a haɗe suke, amma ɗalibi in ka ba shi gabaki ɗaya to ba zai riƙe ba. To da sai manzo Allah ya sa su bit by mataki bayan mataki. Musulunci da imani akan raba shi, amma magabata ba sa rabawa. Za mu ɗan tattauna nan kaɗan kafin mu zo mu fitar da darasin cikin wannan hadisi. Ba asali ba a raba su, don da raba su ake samun matsala. Da raba su ake samun matsala, sai ka ji mutum sai ce maka aljanna ma na mai rabo ne. A zahirin maganar gaskiya ne, amma shi ƙarya yake nufi. Aljanna na mai rabo ne gaskiya ne, amma shi ƙarya yake nufi. Abin da yasa ƙarya yake nufi, wai yana so ya ta harkar shi, ya taɓanna, sai ya taɓannan shi. In yana zai kafa maka wannan ne dalili akan ya cigaba da saba ma Allah, ba zai kafa maka hujja akan wannan ne ya riƙe Allah ba. Wanda ya kafa hujja da wannan maganan ya riƙe Allah, to gaskiya yake faɗa, haka ne. Amma wanda ya kafa hujja da wannan maganan sai ci gaba da saba ma Allah, to shi kuma ƙarya yake, ƙarya yake. Ya ce aljanna na mai rabo ne, ya ci gaba da saba ma Allah. A ba gaskiya ne ba wannan. Za mu ɗan tattauna akan shi kaɗan kafin mu fitar da fikihin hadisi. Qala sadaqta, sai ce kai gaskiya. Qala fa akhbirni anil ihsan, sai nuna mataki na gaba kuma. Wannan mataki shine mataki na ƙarshe. Qal, sai ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kaman kana ganin Allah din kuru-kuru. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In baka ganin Allah kuru-kuru, to shi Allah na ganin ka. To ai abubuwan da suke ganin mu kuru-kuru ba ma ganin su suna da yawa. Alal aqalli mutum ya yarda akwai halittan aljani, ya yarda akwai halittan aljani, ya yarda kuma aljani na ganin shi, amma shi baya ganin aljanin. Aljani na ganin shi, amma shi baya ganin sa. Mala'iku wasu daga cikin mu mun yarda da cewa akwai su. Mu daga cikin mutane wanda suka yarda akwai mala'ika baya ganin shi. To Allah subhanahu wataala in baka ganin shi, ya riga ya rubuta a wannan doron duniyan ba za a gan shi ba ido da ido sai a lahira. To shikenan, to shi yana ganin ka. Qala sadaqta, sai ya ce kai gaskiya. Qal, sai ya sake cewa fa akhbirni anil ihsan. Wannan ya nuna kana karantawa zaka yi haƙuri da ɗalibai. Wani in ya zo zai ta tambayoyi, kuma wani zaka yi yana da tarbiyya, yana nuna in kai tambaya ɗaya ka baka amsa ba bai bukatan ka maimaita ta. Kuma amfanin ka zo kusa kenan, ba kusa kake ba ka dingi cewa kenan me kace abu ya lala. Karken tambayar da zaka yi darasi huɗu ka koshi ka samu yau, sai zama rana ɗaya ma baka gama haɗa darasi ɗaya ba, kana ta me kace ban ji ba. To amfanin ka zo kusa, tambaya ɗaya ta isa, kuma an baka amsa ɗaya sai ya ishe ka, sai ka riƙe. Sai ya ci gaba da tambaya har yanzu. Qal fa akhbirni an sa'a, sai ce to ga min ranar ƙarshe na duniya. In an ce as-sa'a, Ita ce rana ta ƙarshe, rana ta ƙarshe a cikin kwanakin duniya. In an ce alƙiyama, rana ta farko a kwanakin lahira. Ranar da yake dama shine aka ce kai imani wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. To ita wai wannan duniyan gabaki ɗayanta in an taho ya faɗi ranar ƙarshe, ranar daga ranar an naɗa duniya. Kaga sai kowa ya calculation ya gani, yaya akwai sauran kwanakin duniya da zai miƙe kafa ko a'a. Qal, sai ce mal mas'ulu anha, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Wanda ba yake tambayan nan bai fi mai tambayan nan sanin amsan wannan tambayan ba. Wanda ake tambaya bai fi mai tambayan nan sanin wannan amsan ba, saboda ita wannan ranan ilmuha inda rabbi fil kitab, ilmuha inda rabbi fil kitab. Wannan ranan Allah ya hana kowa, ya yi shela Qur'ani kuma ya ce ya hana kowa, bai ba kowa ita ba. Ranan da yake daga ita duniya an naɗe ta. Qal, sai ce to fa akhbirni an amaratiha, ka bani labarin alamomin da idan sun zo to lallai ranan nan na ƙarshe wanda za a naɗa duniya to tana matsowa. Rana wanda za a naɗa duniya ga baki ɗayanta tana matsowa. An gane wannan ko? Qal, sai ya ce an talida al'ummata rabbataha, an talida al'ummata, an talida al'amata rabbataha, an talida al'amata al'ama, an talida rabbataha. Ruwa ne ko? Ina jin ruwa ya shiga cikin abin. Yawwa. An talida al'amata rabbataha. Wato wannan duka alkunya ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya amfani da shi saboda tsadar ranan ko kuma girman wannan aikin. An talida al'amata rabbataha, kuyanga ta haifi uwar gijiyarta. Wannan duka alkunya ne. Kuyanga ta haifi uwar gijiyanta. Wannan ya nuna malamai suna cewa kinaya a ɓoye abu, a zo da wani abu madadin shi ya fassara abin da aka ɓoye, mafi girman shi akan bijire ma iyaye shine wannan lissafin da aka yi. A hasanu kinayatin an uquq, a hasanu kinaya anil uquq, wato a ɓoye wani aiki, a faɗo wani aiki kuma ya bayanin aikin da aka ɓoye mafi girma na kangare ma iyaye, to wannan alkunya ita ce mafi girma. Kuma kaga ai an fara fuskantar wannan haɗin. Sai mace ta tsuguna ta haifi ɗa ɗaya, ɗa biyu, ɗa uku, ɗa huɗu, duka mata kula da su, amma su kuma su kasa haɗuwa su kula da ita. Wai za tana da matsala, wai suna jiran sai an yi taro. Kaga yaya sun lalace, yaya sun lalace. Mahaifiya tana da buƙata, mahaifi na da buƙata, kai kuma da aka mahaifiyar nan ta haife ko mahaifin ya haife ka, kana tunanin ba kai kadai aka haifa ba. Lalacewa na ƙarshe ya zo. Ita kuma duka da ta haife kunnan ta kula da kowa, tana son kowa.
Idan da cikin ku huɗu ko ku ko ku biyar ɗaya bata gan shi ba, yadda ka san bata ga kowa a cikin ku ba, kamar bata ga kowa ba a cikin ku. Saboda haka ita kowanne tana treating nashi, ba abin da ya dame ta da cewa akwai wani. Amma kai ka lalace, kana tunanin a gidanku ba kai kada aka haifa ba. Kada Allah ya sa je ya zama ka taɓa faɗin ma irin wannan magana a duniya, ka ce ba ni kada aka haifa ba, ka gama lalacewa, sai ka samu matsala. A za ka samu matsala. Hukuk ballantana a ce a mutum ya samu matsalan da mahaifan shi na so na su gaya mai magana, su kansu gabansu na faɗi, suna jin tsoron me zai maida, me zai faɗa. Saboda haka in za su faɗi magana sun dingi juya ta kenan, suna tunanin yaya za su. An talilal ammata ahsanu kinayatin ana huquqil walidai. Mafi girman ɓoye wani aiki ya fassara aiki shine wannan. Za mu zo cikin abin da aka tsinta a cikin wannan hadisi. Ba za mu tsawaita ba, mun zo Mustapha dat ƙila mu rinka faɗin ru'us ɗin muna ɗan bayani a takaici. In kuma mun yi firincin takarda sai mai nazarin shi. A wannan duk wani mai ba da tarbiyya in ya zama yana jin tsoron wanda yake ba su tarbiyya, yana ɗarɗar da su, to waɗannan masu wanda ake ba su tarbiyyan sun samu matsala, sun samu matsala. Shi yasa manzo sallam ya ce mafi sharrin al'umma shine sharrin al'umman da shugabannin na jin haushin talakawan, talakawan na jin haushin shugabanni. Shike na abu ya lalace. Yaya da iyaye, iyaye na jin haushin iyaye, iyaye na jin haushin yaya. Malamai masu karantarwa, malamai na jin haushin ɗalibai, ɗalibai na jin haushin malamai. Abu to abu ya lalace. In ga an fara wannan to kaye kaye ake yi, ana kaye kaye. Saboda haka idan za a saka hidima so 1000, iyayenka su saka hidima so 1000, ka ɗauka ba kowa. Kada ka samu kuɗi, ma'aikacin gwamnati ne kai, iyayenka na buƙatar hidima su ce za a yi kaza, za a yi kaza, kai tunanin wai a to ai abin da kake da shi ba zai kai ka wata ba. Dama kai za ka kai wata ashe, sannu wanda zai kai wata. Allah ya sauke. Tabbas tabbas ba kokonto ake yi ba. Wanda ya aure, idan kana da mata kana da mahaifiya, aka ce ka samu abinci za ka ciyar, waye ke da haƙƙi mafi girma? Sai aka ce matanka. Wannan gaskiya ne. Wannan ana magana lokacin da iyayenka ke da ƙarfi, lokacin da iyayenka ke da me, ke da ƙarfi, za su iya wani abu. Matanka da 'ya'yanka wajibi ka ci da su, su ba su da wani mai ci da su, kuma kai ka aje su. 'Ya'yanka amma talakawa fa, banda 'ya'yanka mawadata, don haƙƙin ka ci da matanka ya fi 'ya'yanka. Su 'ya'ya ba su da wani haƙƙi akan uba sai ba su da shi. In irin ƙasashen nan ne wanda ake kula da yaro da an haife shi za a mai rijista, baka ATM na abincin da zai ci, ka rinka zaran mai kuɗi. Ga wasu ƙasashe na muna gani a yanzu, wasu ƙasashen ma mun halarta mun gani, an haifi yaro an yi mai rijista, an ba da ATM, da ATM ake haɗa a han zuwa mai kuɗi, saboda wajibi gwamnati ta kula da shi. To wannan kaga ci da shi ba wajibi ne akan ka ba, dama haka shari'a ma yake zuwa da shi. Ci da ɗan da ka haifa da arzikin shi ya zo dama da arzikin shi ya zo, to in ba yi da shi wajibi ne ka ci da shi. Haka nan ɗanka wanda ya samu lalura ba zai yi nema ba, shanyayyun kafa, makanta, bebantaka, to kaga duk wajibi ne. To duka waɗannan wajibai ne, waɗannan da matanka da yayanka suna gaban iyaye wajen ciyarwa suna da ƙarfi. Amma ran da iyayenka ƙarfinsu ya ƙare gaba ɗaya, to ranar kuma an yi rubas. To ba iyaye ba matanka da yayanka ke gan gaba ba wajen ciyarwa, to kuma a nan wurin iyaye ne na ɗaya. Sai an sallami iyaye, inda sauran abu, bismillah, inda sauran abincin sai a ba mata, sai a ba yaya. Ita dama mata tana da zaɓi, in gida yunwa ya kama shi da tafi abinta, zai ta baka da yayanka da yunwanka. Yayanka kuma ba ma ka ba da ran kai karan kanka zaka in baka zama fida Ceton iya zaka iya ba da ranka ka kare iyayenka, ba ai rayuwarka ba ta amfani ba, balantana rayuwar 'ya'yanka, balantana rayuwar 'ya'yanka. Za mu tattauna akan an tale da al'amata rabbataha asanu kinaya an uquqil walidain, shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya amfani da shi a nan wurin. Wa an tara hufa, wa an tara alhufata, alhufata. Kaga wato yanzu arziki ya wadata, wanda saboda babu takalmi ma ba su da shi. Ni dai ban halarci wannan zamanin ba, amma dai a nan garin an ce na halarci wasu iyaye wanda sukan ce sai ka tafiya da a cikin garin nan wanda za a gansa da takalmi za ka iya ƙirga su. To yanzu ko arziki ya riga ya wadata, yanzu cikin mu na akwai mai takalmi ya kai kafa 5, wani takalmin shi ya kusa 7 ma, duk nashi ne shi ɗaya ba. Ko ina za shi oho, takalmi kafa 1 2 3 ya ishe ka, kafa 7 ina za ka? To sai ka daina hawa keke ko mashin, kawai sai ka hau takalmin ka tsaya a jera maka su guda 7 kawai zai kama hanya. To za ka ga wanda ba su da komi, ba su da takalmi, ƙwarata ba su da nagartan tufa, ƙila tufan ma galibi na aro ne. Shi ma wannan mun ji labari dai, amma ni ba halarci wannan ba. An ce akwai zamanin da aka yi ko a nan garin sai ka suke idan za a je anguwa gidan wani ne ake zuwa an shi riga aro, a je a yi sha'ani a da shi. Akwai rigan angwanci ma na unguwa, duk wanda ke aure sai a ba shi aro, in ya gama angwanci ya da ita a aji, ita kadai ce angon. In gidan wani ma wani zai aure a ba shi aro. A wannan labari na ji aka ce a nan garin an yi haka. To za a samu wanda suka yi rayuwa ba tufa. Mu ko nan yanzu a cikin muna akwai mai riga kala 7 kala 10 ma, kala 7 kala, wani ma rigan shi ya fi kala 10, duk nashi ne tsumma. Al'alata talakawa wanda ba su da komi, ri'a sha masu kiwon dabbobi. Dabbobi shari'a tana musu kawai aji biyu ne, tana musu aji biyu ne, ƙanana da manya, shikenan dabbobi aka take musu aji. To galibi in ka ji an faɗi kiwo an zarge shi, to masu kiwon manyan dabbobi, daga awaki abin da ya ƙasa, tsuntsaye iri-iri, ko da jimunu ne mutum ke kiwo. Na ga jimina ba ƙaramar dabba ba ce, ƙatuwa ce, mutum na iya hawa. Jimunu, tsuntsaye duka, kifi, kaji da sauransu. Daga awaki dai abin da ya ƙasa. To waɗannan manzala har addu'a yake musu da shaida a kansu da nagarta. To amma shanu, raƙuma, dawakai, jakuna, me jami'an alfadari, alfadarai, alfadarai, alfadari, alfadarai ko? Aho, yana da jami'a ko? Alfadari, alfadari ko? Alfadarai jami'in shi ne, kun yadda ko? Ba ni na faɗa ba. To dabbobin da suka wuce awaki suka yi sama manyan dabbobi ne. To masu hulɗa da waɗannan dabbobin manzala ya ba da shawarwari da yawa a kansu, da kuma yadda za a yi hulɗa da irin waɗannan masu kiwo, masu harka da irin waɗannan dabbobin. In ana samun masu matsala a rayuwa to su ne ya zama shahararru ne a kiwon dawakai. Ko a duniya ka kalli ƙasashen da suka shahara a harkan doki, suke da games da abubuwa iri-iri akan dawakai, za ka iske suna da matsala. Nan gaba kaɗan za mu yi karatu a kan shi, ina ji a cikin littafin da muke karanta da tarbiyya na al'adabul mufrad, bambancin kiwo ƙasa da sama da kuma haɗarorin shawarwarin da manzala ya ba da akan wannan. A cikin wannan littafin ma mun zo fitar da Mustafa da za mu dan ciro sabuwa ciki, saboda ka bambance ƙananan dabbobi da manyan dabbobi. Da kuma wannan hadisin wanne yake maganar ya asha Yana maganan daga saman rago awakai abin da ya sama. Su waɗannan ya tatawaluna fil bunyan, ya tatawaluna fil bunyan, za su rinka alfahari da gini. Waɗannan ba za su rinka alfahari da gini, da yin magini ado irin na atamfa, ado irin na atamfa. To bayan tsayi, tsayin za su yi tsayin kuma za su yi su manya-manya. Bayan asalin gini, masallaci ne ake so a yi shi gangame mai. Dan in son samu ne a masallaci a gari ba son wani gini ya wuce masallaci. Shi kana da zahirin aya fi buyutin adina Allahu an turfa. Ginin masallaci ana so a daga shi babba. Can masallaci in ana zafi duk ku shige ciki, in ana sanyi duk ku shige ciki, ku kare kanku daga rana, ku kare kanku daga in ana ruwa duk ku shige ciki ya ɗauke ku. To haka ake son masallaci. Ba masallaci dan wutsul ba, wani sai ga gina gida ma kike falon shi yafi masallacin da ya gina a jikin gidan ma yana gaya ma Allah fa shi ba fita addini yake ba. Yana so ya kawo ma Allah shaida, ya kawo ma Allah hujja, Allah ya kama shi da kyau. Falon shi, ƙaramin falon shi yafi masallacin banda babban falo da yake da shi. Kuma yana da falo akalla guda 5 a gidan shi. Sai ya samu sahu biyu sai ya masallaci, sai ya gyara ya mai fenti ya sa AC. Kaga wannan ya cuci kanshi kenan, ya cuci kanshi. Da ma nan ne yake zaune ginin gaba ɗaya ba mutane, gina musulmanci na musalla da yafi. To yana daga cikin matsala ranar alamun an kusa zuwa as-sa'a, ai ta gidaje na alfahari da gini da kwalliyan. Kuma dama Allah subhanahu wataala ya bayani sai duniya ta ɗauki ado, hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadirun 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Allah ba zai tashi duniya ba sai ta ɗauki kwalliya, sai ta ɗauki kawa, manya-manyan gine-gine masu tsayi, sannan sun ɗauki kwalliya irin na atamfa, sun ɗauki kwalliya zane. To in duniya ta kyau, 'yan ƙasa 'yan duniya suna ga yanzu sun kai wani ilimi da za su yi tsara duniya. To shikenan, to sai Allah sai ya rusa duniyan kaman ba a yi ta ba. Shikenan duniyan sai ta watse, sai ta ƙare. To waɗannan mutanen masu wannan siffan, wannan siffan wani saƙo ne manzo Allah yake faɗi, amma saƙon darasi ne, kuma darasi ne mai cin gashin kanshi na irin waɗannan mutanen. Kuma irin waɗannan ƙananan mutane tun daga anta lidil amata rabbataha wa anta rafu fatan warata, duk saƙo da yake so ya faɗa. Ƙananan mutane su rena manyan mutane, sai ka iske wani lokaci shi'ar nasu mataken su afdalu jihad kalimatu haqqin inda sultanin jaya. A gaya mu sarki magana, a gaya mu shugaba magana, ai mu shugaba izgili. Yawwa, to wannan zai ce maka wannan shine afdalu jihad saha anir rasul sallallahu alaihi wa ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, shine akbaru shi'arihim, taken su mafi girma ke. Su nuna maka cewa wato ba na gaba kawai, in gida ne kani yare nawa wannan ba na gaba dai kawai, ba na gaba, kowa a taki shi, ƙaramin ya rena na sama, shugaba ya zama bai da kima a idansu. To tun daga an talidal amata rabbataha har zuwa nan wurin sako da yake isarwa, kuma saƙon insha Allah za ta tattauna kan shi. Qala, mai riwaya ya ce sun man talaka, sai ya tafi. Shiwa shi wannan bako da ya ɗauki hankali, kuma dama abin da yake so ya karantas ya karantas, yana so ya taimaki ɗaliban ne da malamin duka, ya nuna manzo sallam yanzu za a samu wasu ɗalibai masu wauta irin ɗaliban da bai samu a Makka ba, za a yi mai wauta, kuma kaga sun mai wautan. In sun zo za su yi mai tambaya ta katanga suke leƙawa, Muhammadu, Muhammadu kana nan ne, mun zo masallaci muna ta jiranka.
Sai leƙa gidan shi ana mai haka. Zai da Allah ce ya ayyuhal la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Sunan shi ta bayan gida ta katanga. Malaika Jibril ya zo ya gaya mai to an zo sabuwar makaranta, ba irin wancan makarantar ta Maka ba. Wancan makarantar ta baka karatu ne na zaure haka na zama a haka. Wannan ko yanzu ne za a yi da wawaye da munafukai da shaidanun duniya da kowa zai zo. Za ka fuskanci challenge. Wanda bai isa ba ma zai zo ya maka mu'amala kuma sai da ta sawwaka. Yau so nawa mutum zai zo tambaya ya riƙe wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, ya riƙe mai riga. Ko ba za ka bani ansa ba ne? Ina so kai mun tambaya, Allah ya aiko ka ba an aiko ka kai hidima ba hidima ma ka ce kai ba. Wai tambaya yake so ya bashi ansa ko kuma yunwa yake ji a bashi kuɗi. Sai ya shaƙe wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe haka. Ba samu masu wauta ba, ba samu wawaye ba kenan. To malaika Jibril ya zo nuna mai zai huda da wasu ɗalibai haka suke. Su kuma ɗaliban su masu yaƙuri za su samu wasu baƙi iri-iri. Wani abubuwa zai riƙa faruwa a masallacin iri daban-daban, ɗalibai iri-iri. Kuma kaga manzo Allah sallallahu alaihi ya samu irin waɗannan. Mutum nawa aka samu mushirita su zo su yi manzo Allah shirme, su shiriri su, ko manzo Allah ya saurare su. Wani ma tuwo ya ce koshi zo cikin masallacin manzo Allah ce sai an yi kokawa ya musulunta. Kuma da wa zai kokawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Kawai kato ne fa, katan banza, iyaka ci tuwo bugu kati a biya shi. Saboda haka an zo a nuna mai za a yi samu masu wauta. Tsarin wannan makarantar sabuwa ta Madina to ba irin makarantar Makka bace. Ɗaliban ba irin waɗancan ba ne. Shi ya kintsa su kuma yanzu ana gaya musu, ana shimfiɗa musu ƙa'idan yadda ɗalibi zai samu karatu. Tun daga tsaftan shi za shi makarantar. Tun daga tsaftan shi za shi makarantar yana taimaka mashi wajen samun ilimi. Je makaranta a haukace da matsala za mu tattauna shi ma kan shi mun zo durusul Mustafa da min al-hadith. Falabistu maliyan, mai riwaya ce sai muka zauna lokaci mai tsayi. In an ce maliyan lokaci mai tsayi, wato kam a tsawon maliyan shine kwana uku. Shi yasa in kana karanta sharhin wasu hadisi sai su ce aka zauna sai bayan kwana uku. Sai bayan kwana nawa? Kwana uku. Suna ɗaukan mafi tsayin maliyan, tunda ya ce falabistu maliyan, wato na zauna lokaci mai tsayi. An faɗi abu kanmu ya kulle. Wani lokacin aka yi abu kanka ya kulle, tambayoyi ka samu damuwa, to akan bari ne sai ka watsake tuku. In ka watsake to sai a zo a yi maka bayani filla-filla, saboda ka yi je wani mataki na rayuwa wanda ka samu matsala, wanda kanka abin nan kanka ya ɗaure. Thumma qala li ya Umar, sannan sai ya ce min ya kai Umar. Wannan ya nuna zai yiwu lokacin da ya yi wannan maganan Umar ne shi kadai, amma lokacin da bakon ya zo a cikin masallaci ya zo, zai yiwu a bayan kwana uku sai manzo sallam ya fassara abin da ya faru na wannan bako da ya zo kwana uku ko kwana biyu baya, a rana ta uku ya musu bayani. Ya ce ya Umar, a tadari mani sa'il, ya kai Umar, ka san mai tambaya? As-sa'ilu bil alfi wal lam, ka san mai tambayan nan? Saboda ai ya gan shi. Mani sa'ilu bil alfi wal lam, ko ka san mai tambayan nan wanda ya zo shekaran jiya kenan? Saboda suna ta jira manzo Allah ya musu bayani akan wani al'amuran da ya faru, don an zo da abubuwan da suka saba ma tsarin karatun da suke yi. Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Wannan yana ba da duka ɓangarorin guda biyu. Shi hadisi na tun daga farkon shi har ƙarshen shi yana karantar da malami ne da ɗalibi. Ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Wannan malaman tarbiyya suna cewa wajibi ne ga malami, wajibi ne ga ɗalibi. Ɗalibi abin da bai sani ba lalle ya riƙa iya tambaya, kuma ya ce bai san shi ba. Kada ce ya kun gane, ce eh haka ne, mun gane. A to ba ɗalibi ba ne wannan. Wai irin karatun nan na an tara ɗalibai na gane cewa kun gane, yes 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 yes. Sai kwana bai ce yaya ni fa ban gano komi ba, ba haka. Ko malami shi ma ya ce ban sani ba, ya ce ban sani ba. Wasu malaman ma suna cewa nisful ilm, Litalib, lil'alim wal muta'allim nisful ilm. Ban sani ba ga ɗalibi nisful ilm, ban sani ba ga malami shi ma nisful ilm ne. An tambaye ka malami, a to ban sani ba, ba komi. Kada ka ce ban sani ba, to amma dai a duk da ban sanin bari in yi ƙoƙari. Me ƙoƙari me zaka yi akan abin da baka sani ba? Ai ban sanin ba shine ƙoƙarin. In karanta ko tambaya aka yi maka, ka sani kana da ɗan shakku, ko ka ce ban sani ba ko ka shiru. Kai kuma ɗalibi kada ka ce yi banza da ni. A manzo sallam an mai tambaya ya ce ku dawo gobe, Allah ya zarge shi bayan ya koma gida. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan. Kada ka ƙara ce ma wani ma tambaya ka ce dawo gobe. Oh, in ma tambaya ko kai shiru. Ɗayan biyu, ko lokacin bai zai yi ka bashi ansan ba, ko kana shakka ko baka sani ba, ko ka shiru. Sai bayan wata 7 ko 8 kila ka neme shi, ce ina ne ka tuna bara da kai mun tambayan kaza, to kaza da kaza ne. In ka ce kai kuma kada ka ce oh na riga na tambayar na sani, na riga ma na san wannan. Mashilici kenan. Wato kaga ɗalibi mashilici kenan. Malamin kuma da bai sani ba, ce ban sani ba amma dai bari dai in yi ƙoƙari, kaga shi ma dai mashilicin kenan. An sake haɗawa guda biyu. Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala fa innahu Jibril. Yace ai malaika Jibril ne. Kana ga ran da ya fara shigowa da sun jance ga malaika Jibril nan ba za a yi tambayan ko tambaya dai ba za a yi ba, watsiya za a yi. Wani ma ya kosa ya shafa shi ya samu albarka. Ana ya zo tambayan karatu za a yi, yana ba ta karatu nake ba ni yanzu dai mu gaisa kawai. In mun gaisa da shi ni shikenan na riga na tsallake buƙata ta ta biya. To amma sai zo ta yanayin yanda su dai ba su san shi ba dama. Wani ma ba ma zai yi su gan shi a siffan shi ba. Ya zo da siffan da ba a san shi ba, da kuma ba a san shi ba, kuma ya zo ya harkar shi ya tafi a ba a san shi ba, kaga ya fi sauƙi. Kuma daga nan mala'ika Jibril ya ci gaba da zuwa. Wannan yana ƙara nuna maka manzo Allah sallam ya samu karatu sosai, ya samu karatu sosai. Allah subhanahu wataala ya riƙa aiko mala'ika Jibril yana karanta da shi karatu, sannan wani karatun kuma kai tsaye daga wurin Allah subhanahu wataala ya samu. Shi ya sanya in ka ce maka manzo Allah ummi ummi, to mai takama da wahayi kenan. Baka cewa wanda baya karatu da rubutu. Manzo Allah ne zaka ce mishi baya karatu. In manzo Allah baya karatu baya rubutu, kai haka na iya yin karatu da rubutu. Sannu mai karatu da rubutu. Kila shi ma wannan matsala wata rana mu tattauna akan shi. Sannu mai karatu da rubutu. Manzo Allah an ka ce mishi ummi, eh wane me fasara ummi? Mai takama da wahayi. Ai manzo Allah ba samu makaranci kaman shi ba, marubuci kaman shi. Manzo Allah yana karatu yana rubutu. Saboda haka fa innahu Jibril, malaika Jibril ne ya zo. Kuma kaga har yanzu ai mala'iku su kama da su sufa mutane su zo haramaini su hidindimu da aljanu, do ana yi. Atakum yu'allimakum dinakum, ya zo ne don ya sanar da ku addinin, ya zo ya sanar da ku addinin. Wannan hadisi yana da tsayi, kuma kamar yadda nace zaka iske hadithu Jibril shi kadai wannan hadisin dama ana mai littafai, ana mai littattafai. A littafin da ya fi shahara dai, to littafai ne yana da yawa, wanda ya fi shahara wanda nake da su dai suna daban, suna na waje na daban. Amma dai za mu ciro durus sai mu gwama da abin da mai littafin Mafahimu Tarbawi ya zo da shi, sai mu fitar da darussa, saboda wannan hadisin na karantar da ladabin ɗalibi da ladabin malami da yadda ake karatu da yadda ake koyarwa da kuma saƙon musulunci a dunkule da saƙon rayuwa a dunkule. Shi yasa wajen sharhin shi yake da hidindimu da yawan gaske. Amma dai alal aƙalli a matakin farko dai an faɗi abin da ya sawwaƙa. In kuma mun zo ciki to za mu yi sharhi. To dama abin na so wani mala ya dan fitar da wannan gaban kaɗan. A bari mu ɗan tattauna ta kafin mu samu wuri mu tsaya. An lokaci? To ai shi wannan ba haɗu da yake da karatun wancan ba. To in mun zo saboda al-islam wal iman ɗin nan, wato akwai abin da ya kamata a lura da shi a wajen. Akwai abin da ya kamata a lura da shi a wajen mai mafahim ya zo da su.
Maganganun manyan maluma, sai mu tattauna akan shi, sai mu cire durusul mustafada. Za mu yi ƙoƙari mu yi yanda lokaci ɗaya ya ishe mu, in ko kuma lokaci biyu ya ishe mu, sai mu cire mustafadat min alhadith insha Allah. Allah ya mana ɗauki, Allah kuma ya ƙaro mana ruwa na ni'ima. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Wanda ya gina wannan masallaci, Allah ya saka mishi da alheri. Marigayi ɗan dada, Allah ya sa yana kyakkyawan matsayi, Allah ya ƙara ma zuriyarsa albarka. Manu da yake jagorancin wannan makaranta da sauran masu bashi gudunmawa don tafi da wannan makaranta, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara ma zuriyarsu albarka. Makota wannan makaranta, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara ma gidajensu albarka, Allah ya saka ma iyayenmu da alheri, Allah ya saka ma malumanmu da alheri, Allah ya taimaki shugabanninmu akan daidai, Allah ya kame hannunsu daga zalunci. Fitintunu na kafin zaɓe da lokacin zaɓe da bayan zaɓe, Allah ya kare mu. Dimokuraɗiyya baki ɗayanta da tutar da yake kada a duniya, Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Allah ya ƙaro mana ruwa, ruwa na ni'ima. Allah ya ƙaro mana ruwan sama, ruwa na ni'ima. Allah ya ƙaro mana ruwan sama, ruwa na ni'ima. Kishi da fari da yunwa, Allah ya kare mu. Kishi da fari da yunwa, Allah ya kare mu. Ya Allah, ga mu gare ka, muna da buƙatori daban-daban. Duk wanda ke da wata buƙata a wajenka, ya Allah, Allah ka biya masa. Wanda ke cikin wani damuwa ko kunci na rayuwa ko talauci ko fitintunun wahala na rayuwa ko fitintunun mahasada da makiya, Allah ka bashi mafita, Allah ka ba mafita baki ɗaya. Ko damuwa na bashi ko wata fitina da yau da ta dame shi, Allah ka bashi mafita, ka ba mafita baki ɗaya. Wanda ke cikin yalwa na rayuwa da samu da wadata, Allah ka ƙara buɗe mashi ƙofofin alheri da nasara da samu. Ka sanya albarka ga abin da ka bashi, ka ƙara buɗe mashi ƙofofin alheri. Ya Allah, muna ƙara tawassuli, ya Allah ka ƙara mu rayuwar mu albarka. Ya Allah ka ƙara mu zuriyar mu albarka. Ya Allah ka ƙara mu rayuwar mu albarka. Ya Allah ka ƙara mu zuriyar mu albarka. Ya Allah ka ba mu yadda za mu yi. Ya Allah ka ba mu yadda za mu yi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa qina adhaban nar, wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.